Da gaske nake, Hajiya ta ansa, alhamdulillah. Hajiya ta ansa, Allah mu godewa.
Barka da Alhaji.
Yawwa, barka dai bawan Allah.
Ce da Hajiya Allah ce ta ansa.
Kwarai kuwa.
A mu jama'an Dutsen Makurfi a nan jihar Katsina muna cikin walwala da farin ciki.
Kwarai kuwa, domin ba tun yau ba, saboda kyakkyawan halayya na Hajiyar Allah, watan Hajiya Uwa na Abdullahi.
Masha Allah.
Mu al'umman Dutsen Makurfi nan jihar Katsina muke ta kiranta da ta tsaya takara na ɗan majalisar tarayya mazaɓan Dutsen Makurfi. To kuma Allah ya taimake mu ta ansa.
Masha Allah.
Ba dan komai ba, saboda kyakkyawan hali irin nata, yadda take taimakon yara ƙanana maza da mata. Take taimakon matasa maza da mata.
Gare ku.
Take taimakon dattawa maza da mata, take taimakon tsofaffi maza da mata.
Masha
To shi ya sa mu al'ummar Dutsen Makurfi nan jihar Katsina muka tsaya tsayin daka da ta ansa, kuma Allah ya taimake mu ta ansa, za ta tsaya takara a jam'iyyar wata New Nigerian People Party. NNPP kenan, jam'iyya mai kayan daɗi. Kaga daɗi kan daɗi.
Masha Allah, mun gode ma Allah.
Mu a mazaɓan Dutsen Makurfi a shekara ta 2023, ɗan majalisar tarayya mazaɓan Dutsen Makurfi sai Hajiya Uwa na Abdullahi, Hajiyar Allah.
Hajiyar Allah.
Domin Hajiyar Allah alkhairi ce.
Kware kuma. Ai duk inda muka ji an kira da jijo, to muna nan a wajen. Dan mun san abin arziki ne.
To ai na Rabi, musamman ma dattijan arziki. Ai shi yasa Abubakar Sa'id Rima ya ce mu al'ummar jihar Kaduna mu fito kwanmu da kwarkwatanmu a shekara ta 2023 mu zaɓi matashi da tijo. Tunda malam ya gama, ai kuma dattijo sai ya ɗaura.
Ƙwarai kuwa.
Musamman kuma dattijan arziki. Kuma Abubakar Sa'id Yarima ya ce dattijo bonanza zai yi.
Masha Allah.
Kuɗi za su je hannun kowa. 'Yan kasuwa za a bunƙasa kasuwanci, za a ba su jari.
Ƙwarai kuwa.
Mata da suke gida, mata da maza, matasa, za a ba kowa jari, haka dattawa, kowa ya shiga kasuwanci.
Ikon Allah.
Haka su kansu manoma za a ba su kuɗaɗe, taki zai sauƙi. Haka kuma ina tabbatar ma makiwata za a ba kowa dabbobi, a ba shi kuɗi ya so irin dabbar da yake so ta, domin arziki ya je hannun kowa. Kaga ko in arziki ya je hannun kowa na Rabi, to ai ina tabbatar ma to tsaro ya samu.
Kwarai kuwa, saboda yaron ka zai karatu cikin lumana, za a samu magani a asibiti hankali kwance.
To saboda haka Abubakar Sa'id Yarima ya ce mu fito kwanmu da kwarkwatan mu a shekara ta 2023 A gwamnan jihar Kaduna mu zaɓi dattijo.
2023.
Domin kuwa akwai walfaya.
Kai Malado.
Sani da dawo.
Ina zaki?
Zan fita ne, mai gida. Ni daga
Ƙarya kike! Ni ban baki izinin zaki fita ba, ban san ma zaki fita yanzu ba da.
Ai zan je batun wannan Honorable Al-Amin Murtala Dabo ne.
Ai shi ne?
Shi ne, mai gida.
Ai in dai magana ne na Honorable Al-Amin Murtala Dabo, ni na ce ki tafi domin mutumin arziki ne, mutumin kirki.
To. Ai shi yasa ni ma na haɗa nake neman haɗa kan mata mu je mu same shi akan ya fito mana takara 2023.
Ai ko kun yi tunani, domin in dai aka ce irin su Honorable Murtala Al-Amin Dabo suke mulki a wannan yanki, to wallahi ya jariri ma in aka haife shi saboda ilimi sai kaji yana hello. Na baki dama.
To mai gida.
Ga ma na mota.
Ka mai gida, na gode.
Ga ma na mota, a dawo lafiya.
Ai, na san baka da matsala.
Wallahi na sani.
Allah baka da matsala.
Gaskiya ne wannan. A dawo lafiya. Kin san tun da zaki tafiya ban taɓa baki na mota ba sai wannan karan saboda kun Alamin. Bye. A ai mu haɗa kanmu ƙwanmu da ƙwarƙwata. A shekara ta 2023 mu tsaya tsayin daka sai Honorable Al'amin Murtala Dabo ya fito takara, domin kuwa zai kankare mana abubuwa da dama na damuwa.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, dan
Ku yi ƙoƙari yan uwa, yara da manya, da Allah a hanzarta a je a same shi. In Allah ya zai tallafa mana. Mai taimako ne.
Haka yake. Kai kai, kurumbo kurumbo, kai kurumbo.
Lafiya na Rabi? Gan da wannan jaka ai ka san ba lafiya.
Uzurinka za ka je.
Ina jin ka.
To ka bar uzurinka kai nawa.
Kamar ya?
Ah! Ni uzurina ba wai kai kaɗai ba. Gaba ɗaya al'umman wannan yankin Da iyalanka kaf.
Inda ka ce al'umma, bari in gyara zama. Ina jin ka.
To uzuri na zai taimake su. Taimaka su zai uzuri na.
Ina jin ka, na Rabi.
Yawwa, ka san ni mutum ne mai bin lungu-lungu, sako-sako, in bayyana mutum na gari.
To na amfanin kankamu.
Yawwa, Kurumbo.
Na'am, na Rabi.
Ba wanda bai san Honorable Al-Amin Murtala Dabo mutumin arziki bane. Bosa nake ni.
Na'am, bosa?
Ka gane? Saboda shi mutum ne mai wanda ya san darajar tsofaffi da manya da yara da ƙanana. Kuma mutum ne shi mai ilimi. Kuma ilimin shi ba cutar da al'umma ba. Shi ilimin shi na taimaka ma al'umma ne da neman zaman lafiya da komai da abin da ya kamata. Zuwa za mu yi mu je mu same shi. Wurin shi mu roƙe shi ya fito mana shugabanci. Eh.
Tamman na Rabi, da ina da uzuri.
Eh.
To amma yanzu na fasa uzuri na. Saboda haka zan aje uzuri na mu je naka. Fatan dai da nake dai Ubangijin Allahu Allah sa Honorable Murtala Al-Amin da bai amince da wannan uzurin.
Ya ma amince.
Ya kana
Ya ma amince zai fito. Ha mu je zai fito. Eh. Kurimo.
Ina jin ka.
Ka san giyan nan kuwa?
Eh.
A giya muke?
Ai ni na riga na abin nan ne kawai.
Za mu je, Kurumbo. Kai.
Mai gida? Me ke faruwa? Lafiya?
Wayo!
Me ya faru? Yanzu yara suka zo suka same ni suna faɗa min cewa tun da safe ka bar gida. Ka zo ka zauna kana kuka har yamma. Kai magana mana, mai gida.
Abin ne yana damu. Abin na ci mun tuwo a ƙwarya. A ce fisabilillahi, abin da ba a hange ba, ba a yi tunani ba, ba a amfani da basira ba.
Na me, mai gida?
Ba ku yi amfani da basira ba.
Mai gida, ka san menene? In dai magana abinci ne, tashi mu tafi gida.
No, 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 da tura, no, no. This problem is not good. Ba kawo abinci ba ne.
To menene?
Ba kawo abinci ba ne.
To menene?
Ba ku yi hange ba, ba ku yi tunani ba, ba ku yi amfani da basira ba.
To.
Fisabilillahi. A wannan yanki, a wannan jiha, a halin da muke ciki, a ce mata ku ne iyayen al'umma. Ba gidan ana mata ran gari, in ku yawa gari ya lalace, to in kuka yawa a akwatin zaɓe lashewa ake yi. Kamata yi a ce kun yi amfani da nazari da tunani, mata ku haɗa kanku. Tas tashin tantabarin ɗan lami, ku yi gungu, ku je ku haɗa meeting, a je a samu Honorable Al'amir Murtala Dabo, a ce ya tsaya mana takara a wannan yanki, ko ma samu mu samu matsala. Mutum ne wanda yake da hange, yake girmama na ƙasa da shi, yake girmama na sama da shi, ya san darajar talakawa, ya san darajar malamai, baya kyaman fastoci. Mutum ne mai son haɗin kan al'umma, mai son zaman lafiya. Gashi ma'aikaci ne, mutum ne wanda baya kyaman karkara, ballantana birni. Duk wani raɗaɗi da wani ukuba da zafi da zai taso daga Honorable Al'amin, ko bai cire mana 100% ba na turawa, zai cire mana 99%. Matsalar mai zama ɗaya tilo, amma fi sabilillahi a ce sai dai ku zauna gungun kuna mata, har mu maza mu tsaya mu yi tunani da dai hankalin ku a hakan zan yake banda iyayenmu.
To kai mai gida. Yanzu kai mai gida, abin da ya saka kuka kenan?
Ƙwarai kuwa.
To kwantar da hankalinka. Dama matan yankin nan sun daɗe suna son su bani woman leader.
Woman leader?
Eh, na ƙi karɓa.
Woman leader?
Kaga yanzu ai an samu damar da zan karɓa kenan, ko ba haka bane?
Ki karɓi woman leader.
Yawwa.
Allah miki albarka.
Amin ne kenan.
To shi kenan.
Ko ba haka bane?
Hankali kwance. In kika anshi woman leader sai ku tafi, sai ku je ku samu Honorable Al'amin Murtala Dabo.
Yawwa.
Sai ku ce a matsayin ku na mata wanda kuke ƙuri'u na hannunku, kar fa ki nuna mun yi magana.
A'a, ba dan Allah, tsakanin mata da miji ai akwai sirri.
Saboda mafita muke hange. Kenan an kallo lafiya mai wasa lafiya in ji mai macijin roba. Ki anshi woman leader sai ki amfani da wannan dama. Saboda in Honorable Murtala Dabo ya sullube mana a wannan hali da ake ciki, to wallahi ba mu san da za mu bincika ba.
Sosai wallahi. Gida, to tashi mu tafi, mai gida.
To shi. Yo Allah baka yanka kana.
Ai, gida na.
Haka tayar min da hankali wallahi.
Na zuba da filin nan. Duk na gwamnati ne. Wallahi.